الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba. Wanda yau muna nawa? 28 ga wata na 10 na Musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 7 ga wata na 5 miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Yau shine darasi na 40, darasi na 40 ko da 39. To, darasi na 40 ko 39 dai. Za mu tashi kuma kan babi na 28. Haka ne? Babi na 28. Babu satr auratil muslimina wan nahyi an isha'atiha li ghairi darurati. Haka ne? Mala ya ce babu ga wani babu mai karantar da mu satri auratil muslimina, sirtirta al'auran musulmi, ka suturta al'auran musulmi ‘yan uwanka, wannan hayi da kuma yan hani an isha'atiha, hani dangane da yaɗa al'auran musulmi ɗan uwanka, hani dangane da watsa al'auran musulmi ɗan uwanka, ka ta bayyanawa, ai wane ne kaza, ai wane ne kaza, ai wane ne kaza. Li ghairi daruratin, ba akan lalura ba. Akwai lalura da za ta sa dole a bayyana mi, a bayyana. Amma in ba akan lalura ba, ka bayyana al'aurar ɗan uwanka, ma'ana kama a ce ka tona asirin ɗan uwanka, haramun ne. Dole ka sitirta al'aurar shi. Na'am. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu, lalle waɗanda wanda suke son an tashi alfahisha, alfasha ta watsu, fil ladhina amanu, cikin mummune masu imani, a watsa wannan, a ta bayyanawa gungu gungu, a ta zama ana cewa ai wane ne kaza, ko ba ku labari, ko ai kaza na wane ne yi shi, aha, au wane ne, ko su wane ne suka yi kaza, a mai da abu tsegumi ana watsawa cikin al'ummar musulmi. To Allah ya ce masu son alfasha ta bayyana, ta yaƙuwa cikin mummune masu imani a ta watsa ta, Allah ya ce lahum azabun alimun. Su masu son su ta bayyana wannan suna da azaba mai radadi fi duniya wal akhirah, cikin rayuwar duniya da lahira. Ashe babu alkhairi dan dan uwanka ya taba wani aiki na kuskure na laihi, sai ka kamar sai abinci ya gobe, duk inda ka zauna sai ka ci, kamar dai ka ce kai baka da laihin komi. Ba mamaki ta bargaza da kaka aikata wa tashi tashi, amma kai adda bakin haɗi. Ba mamaki ya tuba ga Allah tuntuni, amma kai haro laihin nan ka riƙe shi. Magana ɗaya da bai ka ɗauko hirar wani ko su wani su yi kaza ko su wanta su yi kaza. To masu yin haka Allah suna da azaba mai daɗaɗi. Allah ka kare mu. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda.
Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam kala annabi ya ce, la yasturu abdun abdan, bawa ba zai suturce bawa dan uwansa ba fi duniya, a nan cikin rayuwar duniya. Annabi ya ce illa satarahu Allah, face shi ma sai Allah ya suturce shi yawmal qiyama, ini na alqiyama. Mun gano? Yanzu misali, in ba ku san sitirta al'auran musulmi bare ku gani. Yanzu misali, ba mamaki ka shiga wani lungu sai ka haɗu da wani wane na dai yana ta rangwame-rangwame ɗayan mutane, shi ta kaza, shi ta kaza, ko shi ta zuƙa ƙwaya. Ai gaga bai dace ba ko? Sai ka zaka ta haɗi, ko ashe wani mashayi na, wallahi kwanacin ne iske sha ta zuƙa ƙwaya, to ku ta gani. Ko ku kwanace ne ta gidan, ina gidan karuwa, mai suna gidan karuwa, ka ce can ka gamu da shi. Wallahi na gamu da shi ya yi rawani dan da a gane shi. Muna haɗuwa sai rawani ya baye. Sai ka to kana faɗi, haramun ne, haramun ne. In ka ga ɗan uwanka yana aikata asha, abin da bai dace ba, abin da shari'a ta ce, ka ja shi kai mai nasiha. Wanda ka ji tsoron Allah. Matsayinka na bawan Allah musulmi bai kamata kana aikata kaza da kaza ba. Yadda mun fahimta, to wannan nasiha da kai mai ka taimaka mai, iya bari, alhamdulillah. Ka suturta al'aurar shi, ba ka to kana faɗi ba. To kai ko sai Allah ya suturta al'aurar kai na alkiyama. Kai ma ta ɓargaza, sai Allah ya suturce ka. Ya sai ya ma labule, ya ce ka san ka aikata kaza da kaza da kaza ko? Ko ba haka ba? Ya ce wallahi Ubangiji na aikata. To yanda ka aikata duniya ba a sani ba, yanzu na suturta ka. Da Allah da suturta shi da kai da wanda Allah ya maka wahi. Wanda Allah ya yi. To amma in ka tona asirin shi, to haka kai ma Allah zai tona asirin ka yau mutubul sara'ir. Sai Allah ya daga mutum sama, wance da an ka rasa wanda ya masa ciki, ba ku sani ba to wane ne gashi. Yalla ya soke kai yalla ƙaza shi. To suturta al'auran musulmi yana da daɗi. Sai abin da ya zan dole ne, misali, wane mayaudari ne, an san shi da yaudara. Ko iya taho da nuhin aure ba aure ne da shi ba, dai ya ɓata ɗayan mutane ne. Kun sani aiki ne kenan, an ta mai nasiha, an ta mai nasiha, ya ƙi bari kuma ɗabi'a ta ce. To nan shari'a ta yarda a faɗi. Iya taho aure wani wuri a ce kar ku ba shi ɗaya ku, dan saboda ga ɗabi'a ta yi. Ya yi ma ɗayan wane, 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 kuma mun ta mai nasiha bai shi ba. Don haka kar ku ba shi ɗayan ku. Kun ga lalura ta sa aimi a tona asiri. Koko wane ho mayaudari ne, dukun ba shi ho dukiya ta ya cin dukiya ku da shi. Kar ku ba shi dukiyar shi, dukiyar ku. Kar ku amince mishi, mayaudari ne. To nan shari'a ta yarda mutunan da an san mugu ne, azzalumi ne, kuma an ta mai nasiha ya ƙi shi, kuma yaudara ita ce ɗabi'ar shi, da ya to da nuhin aure cin amana ne da shi, da ya to da nuhin ka bashi kaya bashi ko ka yi ramce cin amana ka ne za shi. To shari'a ta yarda a faɗa mutane, da a kuɓutar da su daga mi, daga sharrin shi. Amma kawai kurun ba haka ba ne ɗabi'ar shi, laihi ne irin wanda kana yi shi ma shina yi, sai an kai daidai ka gamu da shi cikin wata kwana, shina aika aika, sai ka zo kana haɗi wannan ka ci amana. Ka ci amana, ka suturta shi kai mai nasiha. To suturta al'aura yana da yawa, yana da yawa. In ka ga ɗan uwanka cikin wani hali na tona na abin nan wanda bai dace, kar ka to ka toɗe, kai mai nasiha, haka Allah ya ce. Duk wanda ya suturce ɗan uwa ne, annabi ya ce alƙiyama sai Allah suturta ka. Kaga da yanda ka suturta shi da yanda shi ya suturta ka, wadda Allah zai maka, ta yi wadda kai mishi. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa anhu daga Aba Hurairah da ya kala ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kullu ummati, dukkanin al'ummata, mu'afan, abi yahewa ne, abi marangwame ne, abi yahema ne, Illal mujahiruna, sai masu bayyana alfasha da hili, sai masu bayyana laihi da hili. Wani mun gano ma'anar? Annabi ya ce dukkanin al'umma ta abi yahewa ne, Allah na yahe musu, Allah na ragunta musu. Ko da suna aikata ɗan aika aika ɗan kurakurai. Mutumin da kaga malam ya ɓoye ko ya ɓoye ya yi abin da bai dace ba, akwai alama jin tsoron Allah ta da shi, akwai alama kumiya, yana mun fahimta, akwai wani abu na kumiya huta da shi. Dai inda wanda bai kumiya ne da hili zai bi, da hili zai abin shi. In ka ga mutum har ya ɓoye, to ka bar shi da ubangijin shi. Ai shine zamanin Sayyidina Umar. Zamanin Sayyidina Umar yana ran gadi, sai ya biyo wani wuri, sai ga wani gida ana dan goga algaita, ana dan busa, ana dan goge, ana dan wasu mutane sun ɓoye suna taɓa su. Sai Umar ya ce yau yayi maka ko suwa na Umar ya tsallaka gina. Yana zuwa a shega wani latije, shine aka ta kiɗa ma, ana ta goga mai, ana ta. Sai Umar ya ce na kama ka. Eh, na kama ka. Sai ya ce ma Umar, ka kama ni ko na kama ka? Eh, ka kama ni na kama ka. Umar ya ce ka kama ni. In iske kana aika aikar ce. Sai ya ce ma Umar, to kai ko da ka tsallako gina daidai na kai. Shi Allah ya ce wa atul buyuta min abwabi, kai ina kai ba tsallako kai ba. A'a. Yace kuma Allah ya ce wala tajassasu. Ya kama ka ayoyi, ya ce na koyi na yi abina, kai ku ka ka bayyana. Umar ya ce yanzu kai kana da wagga basira, haka kuma kana wanga aiki. Umar ya ce da Allah gobe ka iske ni majalisi. Yanzu irin ku ga ilimi ga sani ya kamata, ga ayoyi ga hadisai, kuma amma ga banna ana yi. Umar ya ce ka iske ni. Sanadiyar wannan Umar ya bashi jagoranci kartansu, wacce banna an ka barta. Yanzu idan ana labewa ana yanzu ya komo shine babba, kamar a ce hakimin karce, kaga dole ya kiyaye mutuncin shi. To wannan ina so in gane karantar da ku, dole kaga ya laɓe, har in kaga dai mutum ya laɓe yana abi ne, to in mai nasiha, roƙa mai Allah ya shirar da shi, kar ka to ka ta faɗa abin da yi. In kai haka nan ba kyauta ba. Dan gashi annabi ya ce kullu ummati, dukkanin al'ummata mu'afan abi ya hemani abi maran gome ne, illa almujahiru, sai masu bayyanawa. Ka to kana bayyanawa mu ne masu kaza, ga ringa kowa san mu, ƙaramin mashayi in kai ƙwaya kaza ta mu in mun shahara shan ƙwaya wani bi sai an ɗauke mu, kana bayyanawa. Ko mu zagona ma zina, in mun ka kamma kaza ba sai an ɗauko mu ba, kai ƙaramin mazinaci wai haka to kana wani, kaga wannan bai yi ba. To me bayyana wa Allah bai yahe mishi. Eh, annabi ya ce wa inna minal mujahirina, ko wa inna minal mujahira, to nan ya kuskure, wa inna minal mujahira ko to nan ya ce wa inna minal mujahirina. To in mun doka wa inna minal mujahirina yana daga cikin masu bayyanawa, su yi laihi su suna bayyanawa, ko in mun doka wa inna minal mujahira ko yana daga cikin bayyanawa da abin da kai ɓoye ba wanda ya sani. Annabi ya ce ay ya amalar rajulu, shine mutum ya aikata aika aika bil laili da dare, amalan aiki wanda yake na banna, ba mamaki sai na ce yayi, ba mamaki shan ƙwaye ne yayi, ya zo dare ya ɓoye wani wuri ya aikata aika aika tai. Summa yusbiha, sai ya wayi gari, wa qad satarahu Allahu alaihi, Allah ya sutura gare shi ko ba wanda ya sani, Allah ya suturta shi. Fa yaqulu, sai ya to yana faɗi, ya ce ya fulani, ya kai wane, amiltul barihata kaza wa kaza, ai jiya da dare na aikata kaza da kaza. Shi ke tamba na samu sa'ar ta ba. Eh, ya samu sa'ar ta. Oh, ba cewa an ga wata buwaye maza ba. Eh, to shi na hudi, wai ya samu sa'ar ta. Kaga baban da sani, sai ya to yana hudi, ko jiya wani ba mun zo mun ɗallaba wuri kaza ba. Ashe wurin da akwai daɗin shan ƙwaya. In ka zo ka ɓoye ba mai ganin ka. Kaga abu ne ka aikata da dare ba wanda ya gane ka, Allah suka taka, yanzu sai ka to kana hudi. Kun san wannan ha wai yana daga cikin wai wayewa da kuma kwarewa dan dai a jinjina mu mutum cikin lega ya gurfis ya an ce wanta ta haikare ta buwaye kowa, shi yanzu ya da ya same ta ko to he kowa sani. Wai shegiya ta dai buwaye wasu mu da mu hara kaza ya ka Wai ya same ta. Ƙarshen ta hashi gwada ma hoto abin da yi. Kaga Allah ya sitirta shi, ya to shi da hudi. To shine annabi ya ce yana daga cikin bayyana wa mutum ya aika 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 da dare, ya to kuma yana faɗi. Allah ya sitirta shi amma ya to yana faɗa mutane. Ya ce ya kai wani Aisha ya aikata kaza da kaza. Kaga wa qad bata yasturuhu rabbuhu, gashi ya waye dare ya kwan Allah ya sitirta shi, shine ya kwan wanda yake suturtacce Allah ya suturta shi. Wa yusbihu, amma gashi ya waye gari yakshifu satara Allah anhu, yana kwaye sutur da Allah ya gare shi. Allah ya suturta shi ba wanda ya sani, amma gashi sahiya na yi yana budewa. Ya kwan dare yana cikin suturar Ubangiji, ko ba haka ba? Akwai wanda ya sani? Ba wanda ya sani. Ba mamaki iya mutu cikin daren nan Allah ya ga dama shiga warta ba wanda ya sani. Amma ana waye gari sai wannan sutura da Allah ya suturta sai ya kuraye ta. Wannan ma bai sani ba ya sani. To wannan shi na cikin mujahara, bayyana laifi. In mutum ya aikata kuskure, abinda ka aikata ba daidai ba ne ka sani, ka roki gafara Ubangiji shahi makar to kana hodi. Dan yanzu hodin da za ka yi cikin bi ne, ko ka buɗe ƙofa mutane su ta aibanta ka a cewa ashe wani mu gani kaza, ashe kaza ne misali. Ko yanzu wanan nan shi ma yanzu zai tashi, bari ma mutum mu sa'a mu, tunda wani ya samu kaza, bari ma mutum mu sa'a. Yanzu in ya kai hari ya zama waje ita waccan mace faɗa mata na zashi, yanzu ke wancan mun zaki amanan mu wata kaza muna ta bayan ki, amma jiya wani da zakwa tai kaga ya samu an buɗe mai ƙofa, ko ba haka ba? Sai ta ce zai faɗa ma, to me zaki faɗa mana? Mun kaga yanzu ita ma shikenan yanzu sai ta to masaka dole ta ba da kanta gare shi, ko ba haka ba? To haka ne, kaga yanzu ta sanadiyar ka shi ma yanzu ya ka buɗe mai ƙofa ta ɓanna. Shi yasa faɗin aibin da ake aikata na lalata, aikin da ake aikata na lalata, aibin da ke gare shi kenan. Sai ka ɗauki kamishin wani, sai ka ɗauki kamishin dan ya ai koyi da kai. Allah ya kare mu. Kun ga wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa anhu, daga Aba Huraira har yanzu dai, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce idza zanatil amata ko amatu, idza zanatil amatu, yayin da baiwa ta yi zina. Mun gane baiwa, mutum yana da baiwa sai an kan mata yi zina, ko shi mai ita kan mata yi zina. To shine annabi ya ce idza zanatil amatu, yayin da baiwa ta yi zina, fata bayyana zinaha, kuma zinata ta bayyana, wataƙila an ga shaidu sun gani, ko shi mai ita ya gani. Annabi ya ce falyajlidha alhadda, ya mata bulalai, ya dan bulale ta, shine haddinta. Ba a haɗa da bulala no shi, an dai an ce bulala shine haddinta, kenan ya ladabtar da ita. Mun gane ko? Duk da shi wasu maluma sun ta bayani na cewa abin da ake ni ya bulale ta, ma'ana shi jagoranci bulalarta, ma'ana ya kai ta inda za a bulalata. Wasu ce a'a, shi dai shi mata bulalai. Yalla mun gane. Annabi ya ce wala yutharrib alaiha, kar ya tozarta ta, kar shi tozarci akan ta, ya to ya ta hodi ya ce mutane shege can ba kaza ne kan mata ta yi kaza, ta yi kaza. Kadiba fa baiwa ce, amma an ce kar ya tona asirinta, kar ya tozarta, kar ya aibanta ta. Annabi ya ce summa in zanat thaniya, sannan idan ta ƙara zina ta biyu, falyajlidha alhadda, har dai shi bulaleta shine haddi gare ta. Har dai wala yutharrib alaiha, ƙarshe tozarci akanta. Summa in zanat thalitha, sannan in ta ƙara zina ta uku, annabi ya ce fal yabi'aha, to ya sayar da ita, ta zan karya kenan, ya sayar da ita walau bi hablin min sha'ari, ko da dai da yaggiya ce ta gashi, yaggiyar gashi. Lala, kun taɓa ganin yaggiyar gashi? In ma akwai yaggiyar gashi tana da ƙarfi? Ba ta da ƙarfi, ko ba gaba? Kuma wa zai sayan ta? Ai ƙara tsawo da ita, tunda kacewa take yi. To nan dai ana so a karantar da har in an ga ta ƙara wata zina kenan ba ta da unhwani ma. Ya sayar da ita, ya rabu da ita, duk abin da zai samu ya rabu da ita dai. Ya zo ya sai samu ne ta ce ga ta in kana sai, ban iya zama da ita, zina take yi.
Duk abin da an ka baka sai ka amsa ka barta. Na'am, to nan kun ga babin yana karantar da mu satr auratul muslimina, ko ba haka ba? Ko satr auratul muslimina. To dan mi nan hadisi wanga da an koro mai ina muhallin shahar cikin sa? Da annabi ya ce wala yusarrib alaiha, kar shi tozarta, kar shi toza asirinta. To amma in ta kai inda an ga to in ta kai ta kai ha sai ayi mi kaga bi darura ne wannan. Darura ta ya sa dole, saboda yanzu da yadda sai samu wanta ita yana ɓoye aibi, mai ɓoye aibi, dole ya ce na sai san ma tana saboda zina take yi, kaga ya tona mata asiri ko? To nan lalura ta sa dole shi tona asirin ta. Eh, kaga hatta bawa ana so a suturta shi, balantana da irin ka da mutum ya aikata ɗan laihi a to a tahodi da shekara guda a tahodi, ba mamaki da ya aikata shi cikin satin da ya tuba ga Allah. Ku ko duk in kun zauna sai kun ɗauko hirar shi, wane ya kaza ko su wane su yi kaza, sun roƙi gafar Ubangiji ya yahe musu, amma kai kana ta yi ko ku kuna ta yi. Allah ya sauka. Wa anhu, daga gare shi dai har yau, qala ya ce utiya annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi rajulin, an zo ma annabi da wani mutum, qad shariba khamran, ya sha giya. Qala, da an zo ma annabi da shi, qala sai annabi ya ce udribuhu, annabi ya ce ku buge shi, idribuhu, ku buge shi, inji annabi. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce fa minna, daga cikin mu, ad-daribu bi yadihi, akwai wanda yake bugu ne da hannun shi, wani da hannu ne yake bugu ne sakare. Eh, Allah wajen haka wanga aiki naka, wani wanga aiki naka, ke Allah shi da sheka. Eh, wa minna, daga cikin mu, abin nan, wadaribu bi na'alihi, akwai mai bugu da takalmi, takalmi ya ɗauko shi han. Wadaribu bi saubihi, akwai mai bugu da tuhahi. Falamman sarafa, lokacin da ya juya, qala ba'd alqawmi, sai sashen mutane sun ce akhzaka Allah, kai Allah wajaranka, mun hano gara, kai Allah wajaranka. Qala, sai annabi ya ce la taqulu hakaza, kar ku faɗi haka, la tu'inu alaihi shaytan, kar ku taimaki shaytan akan shi. Da Allah ku fahimci hadisin, ku fahimci hadisin. Dan uwanka ashe idan kai lala addu'a gare shi, ya Allah wadarawa ne, kai Allah tsine mu wani, kai Allah, kamar ka taimaka ma shaytan ne gare shi. Ya shaytan ce daidai kenan, bai shi ta shi ƙara tambaɗe shi. Amma ka ce wani Allah ya shirye ka, Allah ya kare ka daga sharrin shaytan, Allah ya hana shi ɗari batakka, to shaytan bai so haka. Sai ya ce bari mu bar wuri da addu'a ta taushe mu. Amma yana kace Allah wajen ranka kai Allah, to shikenan shi ya samu shiga, ya kamma tunguza shi ne sai ya halaki. To wasu haɗiyar suna ma wannan addu'a, kai Allah wajen ranka, kai Allah tsine maka. Kaga bai kamata ba ku. Allah sauka. Wannan rawahul Bukhari. Tanan maluma sun ce ashe kun ga haddi na shan giya, duk da ya kama ana iya bugu mutum, ko da hannu ko da takalmi ko da tuhayi, amma ban da sanda. To bulala ana iya buge shi da bulala. Yace rawahul Bukhari. Ai kun ga zamanin annabi bulala 40 ne ake yi ga ma shan giya, bulala 40. Zamanin Umar sai an ka ɗaga su daga 40 an kai su nawa? 80. Saboda an samu ayi futuhat da yawa, to sai an samu musulmi su yawa. Da waɗanda ba musulmi ba, arna da ƙabiloli daban-daban, wanda su ɗabi'a su shan giya ce. An musulunta amma sai ga kuma ba a bari ba. Umar ya ce ga ana kamata a yi, ya zama da sahabbai sun ce bulalan na ɗaga su, a ɗaga su daga 40 a kai su 80. Su Abdurrahman bin Auf da sauran manyan sahabbai, sai Umar ya ce ko haka za a yi. Dole daga nan in mutum ya sha giya a bulala 80, ɗaya ɗaya har 80, dole mutum shi bari. Babu qada'i hawa'ijil muslimina, babu mai karantar da mu biyan bukatun musulmi. Wallahi mu zama masu biyan bukatun ƴan uwan musulmi. Ɗan uwanka musulmi yana cikin wani hali na lalura, na buƙata, ka biya buƙatar suka gani yanda Allah zai maka.
Wallahi, yanda ka suturce dan uwanka nan duniya, Allah zai suturce ka alkiyama. Kaga da suturar da kai mai da ta Allah wahi. To haka idan ka biya buƙatar dan uwanka nan duniya, za mu gani alkiyama Allah zai biya bukatun ka kai ku. Da Allah ba ka ci riba ba. Ka gani. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, waf'alul khaira, ku aikata ayyuka na alkhairi. Allah ya ce la'allakum tuflihun, domin ku samu rabautuwa duniya da lahira. Wa Nabi Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al muslimu akhul muslimu, muslimi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, ba zai zalunce sa ba, wala yuslimuhu, ba zai miƙar da shi ba zuwa ga abokanan gaba. Annabi ya ce man kana fi hajata akhihi, wanda ya kasance cikin buƙatar ɗan uwa ne, ɗan uwanka yana cikin halin lalura, ka shiga cikin buƙatar ɗan tashi kamar kai ne ke cikin lalura. Kai, annabi ya ce kana Allah fi hajatihi, to Allah zai kasance cikin lalura ka kai ku. Allah zai kasance cikin buƙatarka, abin da kake da buƙata Allah zai shiga. Da Allah ku riba gani. Amma ka riba ƴan uwanmu ga sunan cikin halin lalura, cikin musibu daban-daban, jin daɗi ɗaya muke yi, dariya kawai muke yi, mun samu abin tattaunawa. Ai shegen ka sha cikin mace, ai shegen naka haro sha cikin lalura, haro shi na cikin kaza, ba mamaki ma satin ga ai gidan maza da shi. Eh, ba mamaki satin ga ma shi tsere shi bar ƙasa, ba mamaki satin ga ma shi Libya ta ƙare mai. Wai jin daɗi ake yi, in ƴan kasuwa ne, in wani iri na dai, ana tattauna ana ta jin daɗi. Maimakon a shiga lalura ta a kamai ɗoki, duk musulmi ɗan uwanka yana cikin halin kaka nake, ka shiga cikin lalurar shi, to wallahi alkiyama sai Allah ya shiga cikin lalurarka. Da kai da shi wacce riba, ka gani. To in kai dariya ta yawa, Allah zai fitar da shi kai ko ya jefa ka ciki. Allah ne ha. Ashe duniya ba ta da gwani. In ga musiba ta samu dan uwanka, in ma ba ka iya komi ba, in mai addu'a ta alkhairi, kai ku ka roki Allah ya kare ka daga irin wannan musiba. Yalla mun fahimta. Amma in ka ɗoka rishin ƙwarewar shi ne, rishin dubara shi ne, rishin iyawar shi ne, sai Allah ya gwada maka komai yana ga hannunsa. Sai Allah ya fitar da shi kai ko ya jefa ka ciki. Sai mu ga yadda za ka yi. In Allah ya tashi ya jarabi bawa ne, duk basira ta yi, duk tunani ne, yana gani abu zai faruwa, ba yanda iya. Allah ne ya kaddara abu ya faru. Allah sa mu gane. Annabi ya ce wa man farraja an muslimin, duk wanda ya yaye damuwa daga musulmi, haka ne, wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye damuwa daga musulmi, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawmil qiyama. To sanadiyar wannan shi ma Allah zai yaye mai damuwa daga cikin damuwar alkiyama. Da Allah da damuwar duniya da ta alkiyama wai musiba. Ta lahira ta yi musiba, ta alkiyama ta yi zama musiba. To dan uwanka da kai yaye mai musiba ko damuwa ta nan duniya, kai ko damuwa ta lahira, musiba ta lahira, Allah zai yaye maka ita. Annabi ya ce wa man satara musliman, duk wanda satarce musulmi dan uwansa, satarahu Allahu yawmal qiyama, shi ma Allah zai satarce shi inda alqiyama. Kaga dan uwanka yana aika aika, kai mai nasiha, wanda bai dace kana yin kaza ba, ba zakwa za ka ta hudi ba, wannan kuskure ne kamar yadda mun kai bayani. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annabi ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurbi duniya, duk wanda ya yaye damuwa daga mummuni, daga damuwa ta nan rayuwar duniya, to shi ma nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama, shi ma Allah zai yaye mai damuwa daga damuwar alkiyama. Domin da nafasa da farraja duk ma'ana guda ce, kamar hadisin baya da mun karanta ko, ya ce man farraja, man farraja ko da man nafasa duk ma'ana guda ce. Domin nafasa kama a ce farraja. Annabi ya ce wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda yake cikin matsi, cikin tsanani, yassarahu Allah fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sauka mai duniya da lahira. Ba mamaki kana biyar dan uwanka kuma yana cikin halin babu, yana cikin matsi, yana cikin tsanani, sai ka rangwamta mai, ka sauƙaƙa mai, wallahi kamar sai Allah ya sauƙa ma duniya da lahira. Kai duniya ka sauƙaƙa mai, to shi ko Allah da duniya da lahira zai sauƙaƙa maka. Amma da yawa mu sani, lokacin dan uwanka yake cikin damuwa, sana'a ta kiya, bashi ya kai mai inda ya kai mai, sai an ce ai ga can wani dan uwa na ya taimaka mai da yan kaya dai haka nan dai ana dan hitowa, wayan son ka kai maka tsananta mishi, ka ƙara tsananta mai. Yana cikin damuwa kana son ka ƙara mai wata damuwa, yana cikin matsi kana son ka ƙara mai wani matsi, wai dole sai ka mai sai mace, wai bai iya magana gaban ka, iya gama kiran ka sai ya ji zuciya ta buga, haka na kake so. To ya kake ganin kai ko Allah zai maka? Saboda Allah, ko sai ƴan kasuwa da yawa ke ta gare su, sai wanda Allah ya tsare. Haka annabi ya ce. Annabi ya ce dukkanin ƴan kasuwa fajirai ne wallahi, fajirai ne. In kana bi da fajirci ko ka zo ga ƴan kasuwa wallahi. Annabi ya ce sai wanda yake yin saraka, sai mai yin saraka, sai mai faɗin alkhairi ga bakinsa, amma dukkaninsu gaba ɗayansu fajirai ne wallahi. Bar gana ana zama da kai ana dariya, da inda ka shiga matsi to shikenan. In ka shiga kira wani ku zo ku kamin ɗoki, ga kaya sun zo kuma babu kuɗin beli, da Allah ku kamin in sallame duwan kinci na dan kana shigo. To lokacin da an san kana cikin matsi, daman da an baka zaka samu sauƙi. Sai an ce ma za a baka, sai lokaci yayi a baka a baka, sai a ce ma wallahi wani mu mun shiga cikin musiba, sai a hankali. Kuma yanzu daga nan sai a koma bibiya, wai ga awa ne ya ne ya rabu da mutanen nan ko a wai ka ne sun samu yatuwa ko a, sai ga an samu wani tattaunawa. An hana ma yanzu jibin aka kuma tunda sun ka hana ma yanzu baka samu a ta jin daɗi. To da yawa fajirai ne in ji annabi, fajirai ne. Sai wanda ya gaskiya kuma yana yin saraka. Allah ka sa mu cikin masu yin gaskiya da yin saraka. To shine annabi ya ce, mai yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauka ga wanda yake cikin tsanani, yassarahu Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa gare shi a cikin duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda sitirce musulmi dan uwansa, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, shi ma Allah zai sitirce shi duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, gashi ma wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawansa ko da yaushe. Allah yana shiga cikin sha'anin bawa ya taimaka mai, shi mai ruwa da tsaki. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar bawan nan yana shiga cikin taimakon ɗan uwansa. Matuƙar ɗan uwanka lokacin da ke cikin musiba, kana shiga cikin musibar shi, kana shiga cikin buƙata tai, kana shiga cikin damuwa tai, kana taimaka mai, to wallahi matuƙar ka kasance haka, to Allah shi na shiga cikin sha'aninka. Amma in ba ka shiga fa, ba ruwan Allah da kai. Ashe mu gyara. Wallahi shi yasa ɓangaren rayuwa duk mai taimaka wa musulmi ɗan uwansa ba za a ga ƙarshen shi ba, za a ga bayan shi ba, ba za a ga tozarcin shi ba wallahi wallahi. Amma lokacin da kake ƙeta ɗan uwanka sun shiga cikin musiba kana jin daɗi, sun samu buɗi kana jin baƙin ciki, to wallahi in Allah ya wayo jaraba an ka juyo ta gare ka, to ƙarshen ta sai ka koma cin taragga. In su sun hita lahiya ko sabbatu ba su yi ko, wallahi sai an kana cin taragga, sai an kana ƴan magunguna, sai an ga kana kwana kana zabura, eh kayan nan su yi mi, duwan su riƙe, ya kana sabbatu, shago ya ƙone, sai mata sun koma ta sheka, Alhaji lahiya, in kana kai. Wallahi Allah ne fa. Ai Allah bai iya bibiyar bawa ba. In dai kana bibiyar ƴan uwan kana so ka ga ƙarshen su, wai ka ga musiba ta samu gare su, to wallahi lokacin da Allah ya bibiye ka ko ba za ka kai labari. Allah ka kare mu. Na'am, annabi ya ce wa man salaka tariqan, duk wanda ya kama hayya, yaltamis fihi ilman, yana neman ilimi a cikin hayya, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai hore mai, zai sauƙaƙe mai hayya zuwa shiga aljanna. In dai kana neman ilimi, To Allah zai sauke ma har ya shiga aljanna. Amma lokacin da kai watsi da ilimi, ba ruwanka da zuwa makaranta, ba ruwanka da tambaya, ba ruwanka da inda ake zama ana irin wannan karatuttuka, to wallahi kuma hayyar huta ba ta da wuya. Shaitan sai ya ta ƙawata maka, sai ka bi ta sai cikin huta. Amma wallahi da inda ga mutum shina zuwa irin wannan majalisin ne, yana zuwa makaranta, yana yin tambaya akan addinin shi, to wallahi Allah zai sauƙaƙe mai, zai hore mai ya shiga aljanna. Wallahi sauƙi Allah zai sauƙaƙa ma, ka same ta cikin sauƙi. Amma ku diba irin karatukan da ake yi, ka zo makaranti ne ka gani na mayya cikin garin ku ka gani, in ba irin makarantun nan su mala asuman na ta'ala ba, inda da ganin matasa masha Allah, ‘yan kasuwa masha Allah, amma ka tayawata makarantu ne su gani. Amma ka zo makarantar mata ka gani masha Allah, ka zo makarantun ne yara ka gani masha Allah, su suna nan wai kai yayi tsauri, haba kai kowa ne da inda an kai wata matsaya, ina na tsuwar karatu, tukuya ta hana karatu malam, tukuya ta hana karatu malam, wallahi karatu da inda mutum ya kai wata matsaya, in sai yara da mata su da ba su da lalura, wai shi lalura ga bai zuwa makaranta. Bari in ka haɗu da munkara wani kiri za ka yi bayani. Allah ya kare mu. Annabi ya ce wa majtama'a qaumun, mutane ba za su taro ba, fi baitin, a cikin ɗaki, min buyutillah, cikin ɗakunan Allah ta'ala maɗaukaki. Nan da an ka ce fi baitin min buyutillahi, ba sai cikin masallaci ko cikin makaranta ba, ko da cikin runwa ne, ko da cikin hili ne, ko da cikin bukka ne, ko da wani wuri ne, duk inda dai an ka taru, ku yi ɗan taro kuna karatun littafin Allah, shi ake nufi. Ku yi ɗan taro kuna karantar da, kuna tunatar da junanku, shi ake nufi. Yalla mun fahimta. To annabi ya ce mutane ba za su taru ba a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna ƙara ma junansu ilimi, shine at-tadarus, ƙara ma juna ilimi. Wani riƙe min da Allah yi muraja'a wazibi kaza, wani riƙe min in karanta wazibi kaza, wani saurara min yi kaza, wani da Allah ya ƙara maimaita min shahin ga, ko sake maimaita min rubi'in ga, ko sumunin ga, ko hizibin ga. To shine at-tadarus, ƙara ma juna ilimi. To mutane ba za su yi haka ba, suna ƙara ma junansu ilimi a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Kai, annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina, wallahi sai natsuwa ta sauka a kansu, sai natsuwa ta sauka a kansu. Yanzu ku diba cikin masallaci ne da an samu natsuwa. Da Allah inda wani wasa ne ake, ko ku biyar ne sai sowa ta yi yawa, amma ku diba kowa ya cike saurari. To shi da annabi ya ce illa nazalat alaihimus sakina, wallahi face sai natsuwa ta sauka a kansu. Wa gashiyatuhumur rahama, sai rahama Ubangiji ta zagaye su, ta lulluɓe su. Wa haffatuhumul mala'ika, sai mala'ikun Allah sun zagaye su. Ko rantsuwa kai cewa mala'ikun Allah suna zagaye da mu nan ba kafara. Wallahi suna nan suna ganin mu, mu da ba mu ganin su, amma Allah suna ganin mu, duk suna ganin mu ga muna. Kuma sun ɗauki rahoto, sun ɗauki hoto. Wallahi aljanna, in muna cikin aljanna mun ka so a wano muna zaman gana, wallahi sai a wano muna. Wallahi Allah sai a wano muna wallahi. Kai, al'amari sai Allah. Allah, al'amari sai Allah. Allah mun gode ma. Annabi ya ce wa zakarahumullahu fi man indahu, to abin da ya komi daɗi. Wa zakarahumullahu, wa zakarahum Allah, Allah sai ya ambace su fi man indahu, a cikin mala'ikun da ke tare shi. Yanzu Allah sha can sha ambato, ga wasu da can, ga su can kuɗi ko ga can. Wallahi abu mai daɗi, abu mai daɗi, Allah ya ta ambaton ku. To amma wurin bartaya ne yake hawa. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Annabi ya ce wa man babba'a bihi amaluhu, wallahi duk wanda ya jinkirta aikin sa, ya ki aikata ibada, wai duba da cewa wai shi uba ne wani ne, ko shi dan gidan suwana ne, dan gidan manzo ne, jikan manzo ne, ko dangin annabi ne, ko shi dan malam ne, Ko uban malam ne, ko uwan malam ce, ko matan malam ce. Wallahi annabi ya ce man babba bi amaluhu, duk wanda ya jinkira aikinsa bai aikata aiki na alkhairi ba, lam yusri bihi nasabuhu, nasaba shi ba ta gaggauto mai da alkhairi, nasaba tai ba ta gaggauto mai da aikin da ya bari baya. Ma'ana wai dan kana ɗan annabin Allah, ko kana baban annabi, ko kana jika annabi, ko kina ɗaya annabi, to ka ce wai ai alƙiyama lahira ta ku ce, kuma ba ka bi Allah ba, wallahi dangantaka ba ta unhwani. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin, in ji Allah, wala yatasaalu. Ansab, nasaba babu ta, nasaba babu ta wallahi. Nasaba da nan ne, amma da an zo alƙiyama ta yanki. Sai in masu jin tsoron Allah, su masu jin tsoron Allah nasaba su ba ta yankewa. Yadda ka san soyayya su ba ta yankewa, haka nasaba su ba ta yankewa. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. A gani duk masoyan juna, sashen su wa sashen makiya ne, sai masu jin tsoron Allah. Su masu jin tsoron Allah nasaba su ba ta yankewa, soyayya su ba ta yankewa. Amma idan ba a bi Allah ba, wallahi yankewa take yi. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'an, makiya za su kasancewa. Allah ya kare mu. To sai babi na gaba, wannan hadisi rawahu Muslim. Babu shafa'a, babi mai karantar da mu ceto. Mun san ceto, kamar ka ce yin alhurma shine shafa'a. Babu shafa'ati, babi mai karantar da mu yin alhurma. Mun san alhurma, wane yana neman wani matsayi, idan ya tahe wa kansa karan kansa ba a bashi, sai ku shiga ku yi ruwa ku yi tsaki, kun san da ya cancanta ya dace, sai ku to ku yi bayani wane ya dace a bashi wurin, ya cancanta saboda kaza da kaza da kaza. To wannan ku yi ceto, Allah zai ba ku lada. Illa mun fahimta. To shine ake kira shafa'a, ceto. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa may yashfa shafa'atan hasana, duk wanda ya ceto ceto wanda yake kyakkyawa mai kyau, ya kullahu nasibun minha, zai kasance yana da rabo mai yawa a ciki. To amma wa man yashfa shafa'atan sayyi'aha, shi ma ya kullahu kiflun minha, shi ma yana da misali matsayin ga kasu kun san wani bai dace ba, amma yana saboda yana dan uwanku ko yana dan jam'iyyar ku, sai ku ce a bashi wannan ne ya dace a bashi wuri, kuma kun san bai cancanta ba. To wannan ceto ne wanda bai da kyau. To shi ko duk tabargazar da an kai, ku da kun kai jagoranci, to kuna da matsala, kuna da lahi akai. Yalla mun fahimta. Wannan aya cikin suratul Nisa'i, aya ta 85. Wa ana Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza atahu talibu hajatin. Allahu akbar. Ku saurari wannan hadisi, saurari wannan hadisi. Annabi ya kasance idan mai neman biyan buƙata ya zo ma annabi, yana son a taimaka mai, yana son a tallafa mai, yana son a kamai agiji, a kamai doki. To idan zo wajen annabi, aqbala ala julasa'ihi, sai annabi ya juyo zuwa ga ‘yan majalisinsa, sahabbansa. Sai annabi ya ce musu, faƙala, sai annabi ya ce, ishfa'u, ku yi ceto. Ma'ana kamar a ce ku sa baki mana, ba ku ji abin da wani yake bida ba, ku sa baki. Ai sun ji ko ba haka ba? Misali, ya to da buƙata ɓangare kaza, yana so a tallafa mai saboda yana da wanda yake jagoranta, yana da wanda yake kula da nauyinsu, amma bai da kaza, yana so a sama mai ɗan abin hawa wanda zai riƙa jigila ya ciyar da iyali ne, ko ba haka ba? Yana so a sama mai ɗan shagon da zai zama ya riƙa sana'a, yana son a bashi jari dai ya riƙa ciyar da iyali ne, ya kula da kaza da kaza. To shine sai annabi ce ku sa baki mana, ku sa baki. Me annabi yake nufi? Ce annabi gaskiya kai, wani mutum ne mai ƙoƙari, ya kamata abin nan a bashi, eh ya dace, ya kamata a bashi abin nan. To shine annabi ce ishfa'u, ku sa baki, ku yi ceto, tu'jaru, Allah zai ba ku lada. Da Allah ku riba rahama Ubangiji.
Yanzu misali idan mutum to nema alhurma sai kun ka sa baki, ko da kun ga kudari kun ka sa baki, to irin ladar da Allah ba wanda ya bashi haka zai ba ku, saboda ku yi ceto. Yalla ma fahimta. To shi da annabi ya ce ishfa'u tu'jaru. Shi yasa idan kana son lada ta yawaita, ko ka san abokinka mutumin kirki ne, mai baka shawara ne, bai da gilli, bai da abin da hasada da keta, ko mata kama ce ya kike gani ko ya kuke gani abin ga ya kuke gani idan an ka ba wani shi ya dace ko kara, ku sa baki mana. Ah, wallahi ya dace mai gida, wallahi wani ya dace, wallahi kai tunani, mu ma mun jiwa muna son ma mu wannan magana ma shi dai mata da mu sai yau da kai, wallahi ya dace, ya dace. Amma ba irin wanda za ku faɗa ma ba su ce ah kai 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 alaikum Alaji Alaji ku kasan mutanen mu ne yanzu ba su yi da haka ha, ina ke ina ba shi kaza, haba wanda an mabannaci da kai ba shi kazan ga wata bai wata ɗaya wata biya koma maka. Ai mutane ba a musu wannan sabo, talaka bai san sabo ba. To irin wannan inda lala ne da kama faɗa mishi, dan nan ba ce to za shi ba, eh sharri na zai yi na wannan wuri. To amma wanda kake kyauta ma zato, to sai ka ce mai shi ce to wani kazan ga wannan nake so in bashi, ya ka gani? To yanzu iya sa baki ce wallahi wani ya dace gaskiya, kai tunani, Allah saka ma da alkhairi alaihi. Inda ana samun irin ku'ai da an samu zaman lahiya cikin al'umma, to sai Allah ba shi lada. To shine annabi ya ce ishfa'u tu'jaru, ku sa baki ku yi ceto, Allah zai ba ku lada. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba. Allah yana zartar da hukunci akan harshen annabin shi irin abin da ya so. Wannan muttafaqun alaihi wa fi riwayatin ma sha'a, yanda Allah ya so. To nan hadisin me yake nufi kuma? Ma'ana idan ni zo da abu ina so in ba wani ko sai nace ku yi ceto, ma'ana ku sa baki. Ba mamaki wanan nan ma bai san ma ko na ɗauko abin nan zan bashi ba. Yalla mun fahimta. Sai na ce wani ku sa baki mana. Sai kun ce wallahi wani ka gaskiya ka zanka kai tunani wallahi. Dan wani nan mai ƙoƙari ne. Ya samu ga ƴan mota ita shigila alhamdulillah. Ya samu wannan dan adidi ta zai riƙe mutuncin iyalinsa. Ya samu wannan agogo da gushi ai ina. Ko ba haka ba? To ba mamaki ga wanda mun ka ayyana mu bashi ko? Muna hitowa sai mu gamu da wane. Kai! Ina ana batuwa na aiki gaskiya ba a batuwa ne. Zahiri haka ne, haka ne. Sai abin na sai a miƙa mu wane shi. To shine annabi ya ce wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba kuma ya sha. Ku ga abin da kun ga wani amma inda Allah ga dama sai ya zartar da shi can. Yalla mun fahimta. Ba lalle ba ne wanda aka ce za a ba a bashi sai a ba wani. Ba ku gani ba. So da yawa, so da yawa. Hatta ɓangaren abinci, hatta ɓangaren abinci kana ganin wanda za a ba abincin ga sai zan ba raba shi ba ne kuma haka ba. Wanda ma ba aika sama da shi ba sai ga zaka. To haka ne ku ga wanda kuke ni sai Allah ya zartar da abin da ya ga dama. To shine hadisi yake karantar da mu. To kuma bai hana Allah ya ba ku ladan kowa ta magana da kun kai. Allah sa mu gane. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati Barira. To ga wani hadisi amma ya dan gunce muna bai ka muna ƙarin bayani ba amma zai isa muku shi dan dai ku gano inda ake. Yace hadisi na Abdullah da Abbas Allah ya ƙara mai yadda cikin kissa ta Barira. Mun san Barira ai ko? Dole sun karanta Umdatul Ahkam ai sun ga kissa ta Barira. Wata yan tattabawa ta Aisha. Wadda mutanen sun ce ta yake kawo kaza in kin kawo kaza za yan taki kin zan diya. Sai ta zo ta ce ma Aisha, Aisha ki taimaka kin ji abin da mutanen na sun ce. In na kawo kaza shikenan. To Aisha dai in karkare muku magana ita ta biya kuɗin ta yanta ta. Sai wulata ta komo da Aisha. To kakin haka tana arme da wani bawan Allah ana kira shi Mughith. Mughith. Wasu malama sun ce har ma sun samu karuwa. Shi bawa ne ita baiwa. An gane? Shi bawa ne ita baiwa. To zuga ta samu inci.
Auren ko a'a. Shi ko daman da shari'a idan baiwa ta samu inci, yayin ta zan ɗaya, to mijinta kuma bawa ne, yannan tana da zaɓi, yana mun fahimta, tana da zaɓi ko ta zauna da shi ko kuma ta nemi a raba armen. Da yanzu kuma ruwa ba sa a kwando ba ne. Sai dai ta yi hankuri. To haka Barira, armen dai an karɓa armen, babu armen. To shi ko shina bala'in son ta. Kani duk karatun da nika yi na karatun da sai ko ayoyin Qur'ani ban taba ga mutum da an ga jaraba da su ba irin nashi. Har Abbas ina ce ma annabi, haba annabi Allah baka mamaki irin bala'in so wanda Mughis yake ma Barira, kun ba za ka duba irin ita ko ƙiyar take ba so ne. Kai Abbas ya ce ni yanzu ne ka muku hira bayan an ɗibi lokaci, ya ce wallahi kamar ma ina ganin gashi nan ya to baya gare ta sha ta kuka, sha ta kuka, ha ta yi hankuri. Kun ga so ko? Allah so bala'i ne. Ka roƙi Allah kar a jarabe ka da so. Kun san wanda bai san so ba ganin shi ga kai mace mace ni ka ni ka ga nan wane mace ta ce ba suna ni fa ba. Allah bai jarabe ka ba. Allah ya jarabe ka da son ta ko? Akwai matsala. Eh, Allah ya jarabe ka da son ta, ina ganin har kwana bakin gidansu sai gayi. A ce wani lahiya ta zuwa gida. Kamar wani samari da mun gandan shegantaka, wai shi na son yariya ha. Nan na wajen mu gaba gare mu ha. Shi a son yariya wata ya ta yi aure. An ka arwa mata arme da masoyinta na gaskiya. Shi mai so ita ne, mai halakar da ita ne. Don ta samu masoyin gaskiya. An ka ɗaura auren su. Muna bakin maktaba mun ga taro an ce lahiya. An ce wai wani na ga son yariya ga an ga dama armen to ga can bakin gidan su sha ta kuka. Ko shi bai yarda ba. Shi ta kuka ha. Wai shi wallahi bai yarda ba, shi wallahi bai yarda. To ba ka yarda da ni. Allah sawaka. To haka ne so shiki. Haka ne so shiki. Allah sawaka. To shine ya ce cikin wannan kissa ta Barira wa zawjaha da mijinta. Qala Abla da Abbas ya ce qala la annabi sallallahu alaihi wasallam. To labari ha sahabbai sun fara tattaunawa. Suna cewa annabi a shiga cikin sha'anin Barira su da mijinta. Kadi bayan da yake son ta ita ko ba ta son shi. Annabi ka shiga kai ceto. Ka shiga kai ceto annabi. Annabi ya ce to ba matsala. To shine Abla da Abbas kala ya ce qala la annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo wajen ta ya ce mata laura ja'atihi haba Barira, ina ku komo ku ci gaba da zama da mijinki. Ki me kada shi mana a komo a ci gaba da zama mana. Yahi komo da mijinki mana ku ci gaba da rayuwa. Qalat ta ce ma annabi ya rasulullah ya ka annabi Allah ta amuruni mana umarni na ka kai min. Kenan idan umarni tana da zabi dole ta bi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyar. Da Allah da annabi sun zartar da al'amari, ko ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba, ko ya miki daɗi ko bai miki daɗi ba, biya ne ake yi. Za a bi ne ba magana Allah da annabi ba ka kawo ra'ayinka, ko bai maka daɗi ba, biya ne za ka yi. To balantana iya ma daɗi. To shi ne ya tambayi annabi, ta ce ma annabi ta amuru ni mana umarni ne kame in koma da shi ko kaka. Ƙala annabi ya ce a innama ashfa'u, ni mai ceto ne. Eh, baki da nake sa alhurma, alhurma da muke nema mishi riba. Ƙala tace la hajata li fihi, wallahi ban da buƙata shi ne. Tunda ba umarni na ba annabi, wallahi ban so ne. Annabi ya ce to kai hankuri. Sai kuka ƙara barewa. Kaga dai ƙarshe dole shi haƙuri ko ba gaba. Allah ya so haka dai jarabawa ne. Jarabawa. Kun babu abin da ma da hadari kamar irin haka. Kana so ba a son ka. Kana so ba a son ka. Ka ta kashe kanka ba, ita tana cikin gidansu, amma kullum kama biwa ba bisa moto in ka biyo ka ba san ko kana yi ba ha.
Ka yo wanka ka haƙo ka biyo hayyatan. Kai dai ka in dai ka biyo hayyatan dai komi yayi. Ko ka za gidansu ka gani sai ka ji daɗi. Wasu mutum idan sha son mace, wallahi komi na gidansu ko to shi na ƙauna tai. Bala ta iya ga tsohonta, baba muna lai kama duke duke. Komi na gidan shi na so, komi. Saboda shi na so. To kuma an fara samun matsala kowa ya zama ki. Wannan hadisi rawahu Muslim. Ina ganin ya kamata mu dakata ko? Sai mu tashi darasi na 41. Ha?
Shi karatu wanga kamar an gama da na Zakariya, wani Zakariya yi darasi wanga na 40 da tashi, amma in ba sa da shi ba 30, 39.
Eh. Ya an gama da na Zakariya.
Eh, shi ne dai wanda aka samu ɗan bambancin da aka yi kuma yanzu.
Awo, to wanga an gama da na Zakariya ne ga. Mun koma cikin na Zakariya ko?
Awo.
To kenan dai yanzu inda duk an saurari karatun dai, ai duk an yi shi ko.
Eh.
To kenan yan bar shi bisa haka dai yanzu 41 ke za a tashi. Eh? Awo. Insha Allah, amma tunda duk suna na rubuci. Za mu bibiye darussan mu gani in sun kai 40 sai ya zama gani 41 ne. Wajen su Jabir shi 40 ina gan su ga lisan su Jabir 41 yanzu a tashi. Na'am, to sai tafsiri kuma gobe insha Allah. Ya Allah bayan ka muke Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi a cikin halin kakanika Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana ɗauki. Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi da sun ka riga mu Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta mu komun mu. Ya Allah bayan ka muke Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i in ma shirwa ne Allah ka shirya da su. In ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Wannan damana da take Kwankwaso mu Allah ka ba mu damana mai albarka. Ko in ce Allah ka ba mu damanu damanu masu albarka. Kamar yadda kakanmu babanmu Malam Shehu Allah shi bai rahama ya ce in za a roƙo a roƙi damannu shekaru shekaru masu yawa. To Allah ka ba mu shekaru shekaru masu albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.